Sunana Khalid, aboki kuma amini ga Namir Sale Alfindiki. Shi baƙo baƙo ne kuma baya taɓa zama ɗan gari.
Amma na ga kai ma daga bakon ka zo ka zama ɗan gida.
Na fi ƙarfin baƙo a gurin su Namir saboda rana ɗaya aka haife mu, lokaci ɗaya kuma awar ɗaya. Tun daga wannan lokacin abokantakar mu ta fara har muka kawo yanzu muna tare. Kin ga kuwa na fi ƙarfin baƙo ko aboki, ni yanzu jini ne a gurin su Namir. Na kasance mutum mai zurfin tunani da kuma hangen nesa. Tun lokacin da matsalar farko ta fara tunkarar mu, lokacin da wata yarinya ta nemi mu taimaka mata, ban amince ba, amma daga baya sai da aka ga abin da na faɗa ya tabbata.
Khalid, mu shiga da ciki kawai.
A'a, ba sai mun shiga da ita ba, tunda sun tafi kawai mu sallame ta ana. Taimakon ki muke so mu yi, amma idan kin nutse kin yi bayani, ki yar wani gari ce?
Ni yar Jos ce.
Ka san waɗansu matan sukan bar gaban iyayensu su shigo uwa duniya da zumar neman aiki. Daga nan an haɗa baki ko in ce an haɗa kai da ni saboda a ci amanar Namir. Shi ma ban amince ba saboda ingantacciyar alaƙa da kuma ƙauna da ke tsakanina da shi.
To ina so ka shiga ka fita duk yadda za a yi akan abokin Namir, akan ya daina son Halisa ya dawo son 'yata Siyama.
Ta ai
Ai me? Kaga duk mutumin da ka sani a duniya akwai mai iya kunce mishi notin shi.
Idan na ce zan ja da matan nan, abin nan lalacewa zai yi gaba ɗaya. An ta Hauwa, ai idan kin san wata ba ki san wata ba.
Baka bani amsa ba.
Hakika an yi min halacci kuma an taimaka wa rayuwata. Ni kuma na miki alƙawari insha Allahu zan yi halacci, zan saka miki kamar yadda aka saka min. Ke dai kawai ki bani lokaci.
Na barka lafiya.
Hakika an yi min halacci kuma zan riƙe amana, ba zan yi butulci ba. Yanzu na faɗa soyayya da Maryam wadda ta rasa ƙanwarta a dalilin da kowa ya kasa gane menene.
Amina, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ki.
Yanzu ba kuka take buƙata ba, addu'a take. Allah ya ji kanta. Maganar aurenmu da Maryam ya tunkaro. Shin kuna ganin auren nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Ku kasance tare da mu a Alaƙa Season 5 domin ganin yadda za ta kaya. Ka kalle ni sosai ka gani, ka san cewa ban yi ma kama da wanda za ka yi wa karan tsaye ba. Na fi ka shekaru, na fi ka gogewa, sannan na fi ka experience.
An zagi iyayenki, na zazzabga miki tafi.
A nan ne kuma ka yi ƙarya. Babu wanda ya zo har kamfanin nan ya wulaƙanta wani ma'aikaci.
Ya nake ji kaman kana nema ka wulaƙanta mun bako ne?
Ka tambayi bakon naka shi ya gaya ma abin da ya zo yake gaya ma'aikaciyar mu.
Na daɗe ina ganin take-takenka. Kai irin abokanan nan ne da ba kwa iya gaya wa abokananku gaskiya.
Kai kuma na lura irin ƙannan nan ne waɗanda son zuciyarsu yake rufe musu ido su kasa gane gaskiya. Baka san kara ba, baka san kawaici ba, sai girman kai da izza ta banza.
Na yi girman kan,